Salamu alaikum. To, tattaunawa ta a yanzu akan namiji, namijin da yake hariji ne, waton harijin namiji. Yadda zai zo wa matarsa ko budurwarsa ya wahalar da ita, yai ta faman wahalar da ita, ita bata jin daɗi, bata gamsuwa. To idan ka kasance hariji, sai ka san yadda zaka taɓa mata, ka tada mata da sha'awarta, ita matarka ko budurwarka, ka tada mata da sha'awarta sosai, ka zo mata da salon da zata ji daɗi sosai sosai, yadda duk daɗewar da zaka yi a kanta kana cinta ba zata galabaita da sauri ba. Zaka tada mata sha'awa ƙwarai har kaima ka samu kanka ba tattare da ta galabaita ba, kaima ba tattare da baka ji daɗin saduwa da ita ba. Ka shashshafa mata nonuwanta, cibiyarta, ƙasanta, akwai wannan dabino na mata, ka shashshafa mata shi sosai, kana mummurza shi, kana wasa da shi sosai. Ka dawo nononta, kana sha kana murza mata ɗaya, kana sha kana murza mata. Idan ka sha ɗayan, ka sha ka sha, ka koma ɗayan, shima ka sha shi sosai, ka sha kana murza mata, kana murza mata, nan ma zaka ga ta jiƙe sosai. Ka ƙara dawowa ƙasan cibinta ka mata wasa, zaka gani kun samu kun ji daɗin ku, ba zama ta gane cewa kai harijin ba ne ba, sai ta sha wahalan nan ta galabaita ba, kai baka samu biyan buƙata ba, ita ma bata samu biyan buƙata ba, ba a ji daɗi gaba ɗaya ba. Abinda ya kamata harijin namiji ya ringa zuwa da matarsa kenan, ba sai an bata wahala, ta ci wahala, ta fita daga hayyacinta ba, zaka ga an samu biyan buƙata baki ɗaya, an ji daɗi hariji. Da fatan duk harijin namiji ya fuskanci bayanin da nake yi, saboda a samu natsuwa da gamsuwa in aka zo wajen saduwa. In ka kasance hariji, dole hariji a wayar ma da kai, saboda sai kaga ka bi waccan mace baka ji daɗin ta ba, ka bi waccan mace, a'a, to ɗaga mata hankali, tada mata hankali sosai yadda kaima zaka samu biyan buƙatar ka, ita ma har ta ji daɗi, ta saba, ku kasance tare da juna a koda yaushe, ba sai ka tafi neman wata ba ko wahalar neman wata, ka canja wancan wannan yau, in ka riƙe ta ta ishe ka.